Jama'ar Almasihu masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Ga waɗanda suke biye da mu a wannan koyaswa na almajirantarwa bisa ga Littafi Mai Tsarki, za mu gane da cewa a bincikenmu na baya wanda muka duba bincike na 12 wanda ya yi magana game da muhimmancin shirin Allah. Mun iya ganewa da cewa Ubangiji Allah ya yi magana da Annabi Ibrahim wanda ya bayyana shirin sa zuwa ga al'ummar Isra'ila, wanda ya bayyana wannan shiri kuma ga Annabi Musa. Sa'ilin nan kuma abubuwa ukun da muka duba, na ukun shine ya bayyana wannan shiri ga Zabura da annabawa. So waɗannan kyakkyawan shiri ne na Ubangiji Allah, wanda kan mu manta muna ƙarƙashin wannan kan magana Isra'ila, zaɓaɓɓen mutanen Allah, wanda yake nuna mana da cewa yana da muhimmanci cikin dukan komai mu yi shi domin ɗaukakan Allah. A yau za mu duba faɗuwa da fansa. Faɗuwa da fansa. Ni ne mai suna Reverend Ishaya Egol. Bari mu yi addu'a. Maɗaukaki Sarki, Allah mai ƙauna, Allah mai alheri, mun gode maka domin wannan kyakkyawan zarafi wanda ka bamu, domin mu yi binciken maganarka, mu nemi sani a gare ka, kuma biɗi Ruhunka Mai Tsarki ya jagoranci rayuwarmu. Ubangiji Allah, gashi za mu duba wannan sashi, bari ya Ubangiji Allah ka koya mana, ka ba mu iko na biyayya da nufinka. Mun gode ya Ubangiji Allah domin masu sauraro, muna fata Ubangiji Allah ba saurari kaɗai ba, za su yi amfani da shi cikin rayuwarsu. Mun gode domin ka ji mu, mun gode domin albarka zai tabbata a cikin rayuwarmu da waɗanda za su saurari wannan koyaswa. Na yi wannan roƙo albarkacin Yesu Kiristi, Ubangijinmu da Mai Cetonmu. Amin. Kamar yadda na yi magana, na ce yau za mu duba faɗuwa da fansa. Isra'ila ita ce al'umma da Ubangiji Allah ya zaɓa. Mun gane da cewa Ubangiji Allah ya zaɓi wannan al'umma ba domin komai ba, domin yana so ya bayyana shirinsa game da rayuwarsu. Isra'ila ta rabu a ɓangarori guda uku, kudu da arewa, Isra'ila da Yahuda. Ubangiji Allah ya bayyana masu wannan shiri da yake da shi domin rayuwarsu. A cikin wannan shiri za mu gane da cewa zancen faɗuwa da kuma fansa, akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke da muhimmanci a cikin wannan koyaswa na faɗuwa da fansa. Na ɗaya, faɗuwar Isra'ila. Za mu duba wannan a cikin bincikenmu. Na biyu kuma za mu duba ceton Allah, ceton Ubangiji Allah, da faɗuwar Isra'ila da kuma cetonsu ya ya kasance. So, amma kafin mu ci gaba, zan so mu karanta daga cikin littafin Ishaya, Sura 43 a aya ta 25. Duk da haka, ni ne Allah wanda ya shafe zunubanku, na kuwa yi haka saboda yadda nake, ba zan ƙara tunawa da zunubanku kuma ba. Wannan yana bayyana mana da cewa Allah ya yi magana ta wurin Annabi Ishaya, yana bayyana wa Isra'ilawa game da alkawarinsa, sun kauce daga tafarkinsa, sun bi tafarki wanda ba daidai ba, amma Ubangiji Allah ya bayyana da cewa zai shafe zunubansu, ba don komai ba domin Ubangiji Allah mai jinƙai ne. Za mu duba kamar yadda na faɗa, faɗuwar Isra'ila shi ne abu na farko a ƙarƙashin wannan kan magana faɗuwa da fansa. Yaya faɗuwar Isra'ila ta kasance? Domin mu fahimci wannan, bari mu karanta cikin littafin Kubawar Shari'a, Sura ta 31 a aya ta 29. Gama na sani bayan rasuwata za ku aikata mugunta, ku kauce daga hanyar da na umarce ku. Masifa za ta afko muku a kwanakin masu zuwa Saboda za ku aikata mugunta a gaban Ubangiji, za ku tsokani fushinsa da aikin hannuwansa. Wannan ita ce bayanin da Musa ya yi wa Isra'ila, cewa bayan mutuwarsa ya sani za su kauce daga tafarkin Allah, wanda kuwa ya kasance kamar yadda ya faɗa, saboda dukkansu za su lalace, za su cika da mugunta da rayuwar da ba daidai ba. Musa ya sanya su a tafarkin Ubangiji Allah, ya nuna masa abin da Ubangiji Allah yake biɗa a gare su, amma Isra'ila ta faɗi. Isra'ila ba ta bi tafarkin Ubangiji Allah ba. Domin me yasa bala'i zai afkowa Isra'ila a kwanaki na gaba? A bisa maimaitawar shari'an nan, Sura 3 aya 29 idan ka karanta, domin sun yi abin da ke mugu, ba su aikata nufin Ubangiji Allah ba, sun yi abin da ke mara kyau a gaban Ubangiji, sun kuma cakune shi ta wurin aikata hannuwansu abubuwan da ba daidai ba. Waɗannan rayuwa da Isra'ilawa suka yi ya bakanta wa Ubangiji Allah rai. Ubangiji Allah duk da abubuwan da ya nuna masu, da yadda Allah ya fitar da su daga ƙasar Masar, da yadda Allah ya ɗauke su ya ba su ƙasar Kan'ana kamar yadda ya alƙawarta wa kakanninsu, Isra'ila ta ƙi ta yi biyayya da maganar Allah. Ubangiji Allah kuma shi da yake mai adalci ne, mai gaskiya, dole ne ya hukunta su domin rayuwar da suka yi. Sun bar tafarkin Ubangiji Allah, Allah bai ji daɗi ba. Idan muka duba a cikin littafin Firistoci Sura 26 aya 21 da 23 da kuma aya 27, za mu gane da cewa sau uku Ubangiji Allah na tsautawa Isra'ilawa domin su yi taka tsantsan game da rayuwarsu. A cikin kalmomin da Ubangiji Allah ya yi magana ta wurin Annabi Musa, ya tsauta masu sau uku, domin ya sani da cewa ta wurin yin tafiya a hanya da take daban da shirin Allah, Allah ya tsauta musu da cewa su yi hankali, su yi hattara, domin Ubangiji Allah mai gaskiya ne, Allah mai ajiye alkawari ne. Amma 'ya'yan Isra'ila ba su yi biyayya da wannan ba. Amma domin mu ƙara fahimta zurfin wannan abubuwa da kyau, ina son za mu karanta littafin Firistoci Sura ta 26. Ko da yake muna da doguwar karatu, amma ya kamata mu yi karatun domin mai sauraro ya fahimta. Littafin Firistoci Sura 26. Za mu fara karatu daga aya ta 21 zuwa 33. Idan har kuka tayar mini, ba ku kasa kunne gare ni ba, sai in ƙara yawan hukuncinku har sau bakwai saboda zunubanku. Zan kuwa turo muku mugayen namomin jeji waɗanda za su kashe ‘ya'yanku, su hallaka da dabbobinku, su sa ku zama kaɗan har ba mai ƙilmayawa a hanyoyinku. Idan wannan hukuncin bai sa kun juyo gare ni ba, amma kuka ci gaba da tayar mini, sai in hau ku da hukunci har ya fi na da riɓi bakwai saboda zunubanku. Aya ta 25, zan sa a kawo muku yaƙi saboda karya alkawarina da kuka yi. Idan kuwa kun tattaru a cikin biranenku, sai in auka muku da masifa, in bashe ku ga maƙiyanku. Zan katse abincinku, mata 10 za su dafa abincinku a murhu ɗaya, su rarraba muku shi da ma'auni, za ku ci, amma ba za ku ƙoshi ba. Amma idan duk da haka ba ku kasa kunne gare ni ba, amma kuka ci gaba da tayar mini, sai ni ma in tayar muku da fushi, in hukunta ku har riɓi bakwai saboda zunubanku. Za ku ci naman ‘ya'yanku mata da na ‘ya'yanku maza. Zan lalatar da masujadanku, in rurrushe bagadanku, ƙona turarenku, in jefar da gawawwakinku a kan Kunku, raina kuwa zai ji ƙyamarku. Zan sa biranenku su zama kangwaye, in mai da wuraren yin sujada kufai, ba zan shaƙi ƙanshin turarenku ba. Ni zan lalatar da ƙasar har maƙiyanku da suke zaune a ciki za su yi mamaki. Zan sa a kawo muku yaƙi, a warwatsa ku a bakin ƙasashe. Ƙasarku za ta zama kufai, biranenku kuwa za su lalace. Wannan maganar Allah ce. Abinda Ubangiji Allah ya bayyana wa Isra'ila kenan. Sabili da faɗuwar Isra'ila, wannan ita ce hukunci mai zafi wanda Allah ya ce zai afko musu. Ba don komai ba, domin rashin biyayya. Ba shi da kyau mu tayarwa Ubangiji Allah. A cikin inda muka yi karatun nan, a aya ta 25 za mu gane da cewa hukuncin nan suna nan kamar haka. Takobi domin yaƙi da su. Allah zai aiko da takobi domin yaƙi da su. Takobin nan kuwa yana nuna da cewa zai amfani da abokan gabansu domin su hallakar da su. Ni kuwa, abu na biyu a wannan ayar, ni kuwa in aiko da annoba. Annoba na nufin cututtuka iri daban-daban waɗanda ba a taɓa ji ba, ba a taɓa gani ba, za su afko masu. Wannan shi ne hukuncin da Ubangiji Allah ya zayyana. Abu na uku a cikin aya ta 25 ɗin nan, zan bashe ku ga hannun abokan gabanku. Kai, ɗan uwa, wannan ba ƙaramin hukunci ba ne. Menene zai kawo wannan? Rashin biyayya da shirin Allah. Rashin biyayya da tafarkin Ubangiji Allah ya ce zai bashe su a hannun maƙiyansu. A aya ta 29 akwai kuma wani hukunci wanda Ubangiji Allah ya zayyana. Ya ce za su ci naman ‘ya'yansu. Menene zai kai dalilin da mutum ya ci naman ‘ya'yansa? ‘Ya'ya da ka haifa, waɗanda kake ƙauna, sai a ce kuma za ka koma ka ci namansu. Yunwa zai afko. Sabili da yunwa babu abin da zai ci, za su ci naman ‘ya'yansu. Ya taɓa faruwa a Isra'ila, ba don komai ba domin rashin biyayya. Mun karanta littafin Sarakuna, za mu ji labari makamancin haka. Isra'ila ta yi rashin biyayya domin duk abin da Ubangiji Allah ya faɗa dole ne izo ya kasance. Rashin biyayyansu ya jawo hukuncin Ubangiji Allah har ya kai ga su na cin naman ‘ya'yansu. Wannan abu ne mai illa. A aya ta 31 a inda muka karanta, akwai wani hukunci ya ce in mai da biranenku kangwaye, kango. Ya nuna da cewa birane inda ake takama, Urushalima mazaunin Allah, Isra'ila inda Allah yake, a ce an maishe ta kango. Wato sun zama kufai, babu wanda ke zama a wurin. Kai, wannan hukunci mai zafi ne. Ubangiji ya mana jinƙai. Wannan ya nuna da cewa a wurin nan aya ta 21 ce zan rushe wuraren ku masu tsarki. Isra'ila tana taƙama da ƙasanta. Isra'ila ta sani cewa Allah ya yi alkawari cewa wuri ne da zai zama mazauninsa. Wurin da yake mazaunin Allah, Allah da kansa ya ce domin tayarwa, tawaye da suka yi masa. Ya ce zai mai da waɗannan wurare masu tsarki su menene, su zama wurare waɗanda babu wanda zai kula da shi, ba don komai ba. Abu na biyu a cikin aya ta 31 nan ya ce babu sauran bayaswa a gaban Ubangiji. A wurin da ke mai tsarki an rushe shi, yaya ne za a yi bayaswa ga Ubangiji? Kaga babu ibada, babu yadda za su je gaban Ubangiji Allah domin menene? Sun yi tayarwa ga Ubangiji Allah, Allah ya hallakar da waɗannan wurare inda ya kamata su sadu da shi. Ɗan uwa, matsayinka na mai bi almajirin Yesu Almasihu, kada ka yarda ka zama mai tayarwa. Tayarwa mummunan abu ne. Mun ga wannan faɗuwar Isra'ila ta jawo musu waɗannan hukunci. A aya ta 32 ya bayyana mana waɗansu hukunci, ya ce zan rushe ƙasar duka. Zai rushe ƙasar duka ba don komai ba domin tayarwa. He, Allah ya yi wannan, ya hallakar da Arewaci aka ce Asuriya sun ɗauke su suka zama bayi, wanda har yau ba ma jin labarinsu. Daga baya Yahuda, abinda Isra'ila ta fuskanta, Yahuda ya kamata ta yi kwatanci, ta yi koyi da abin da ya kamata su yi game da abin da ya faru da Isra'ila, amma ba su yi ba. Sai su ma suka ƙara tayarwa Ubangiji Allah, sai Allah shi ma ya bashe su ga Babila. Suka je suka yi zaman bauta na shekara 70 domin rashin biyayya. ‘Yan uwa, mu yi hattara. Wannan rayuwa ba zai taimake mu ba. Ya ce zai menene? Zai rushe ƙasar duka. Har ma maƙiyanku za su yi menene? Za su yi mamakin abin da na yi. Maƙiyan Isra'ila, waɗanda ba sa son su ga Isra'ila, sun san Allah yana son Isra'ila, yana tare da Isra'ila. Ganin abin da Allah ya yi ga Isra'ila, za su yi mamaki, domin Isra'ila ta kauce tafarkin Ubangiji Allah. ‘Yan uwa, wannan babban damuwa ne. Babban damuwa ne. A aya ta 33 a wannan littafin Firistoci Sura 26, mun ƙara ganin wani hukunci da Ubangiji Allah ya yi. Ya ce, zan warwatsar da ku cikin al'ummai. Kamar yadda na faɗa ɗazun, warwatsar da ku cikin al'ummai. Ya watsar da Isra'ila ga Asuriya, wanda ba mu ƙara ji ba. Ya kuma watsar da menene? Yahuda zuwa ga Babila. So yana nuna mana da cewa Ubangiji Allah zai cika duk abin da ya faɗa domin rashin biyayya. A aya ta 33 nan akwai abin da ya ƙara da faɗa. Ya ce, in zare takobi in bi bayanku. Hey, takobi Allah. Abu mai matuƙar ban tsoro ne ka auka cikin hukuncin Allah. Abu mai matuƙar ban tsoro ne ka shiga hukunci na Ubangiji Allah har da cewa Allah ya zara takobinsa ya bi bayanka. Duk da cewa ya bashe ga waɗansu ƙasa, zai bi ka da takobi a wurin a karkashe ku. Ubangiji yana ƙyamar zunubi, yana ƙyamar tayarwa. Mu yi hankali.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.